Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 71 na marubuciya Kalisa Daidar. Mutuwar tsaye Anisa ta yi jikin windo tana kallon su gaba ɗaya ta kasa kwakwaran motsi. Lokaci ɗaya ta ji zazzaɓin da take ji tun safe ya sake da mata. Muryar Maimun a kamfan ɗin gidan kuwa ba a magana, sai ka rantse ita aka siya ma mota, duk da abin nata har da gayya take yi. Hotuna ta dinga ma Abu Turab da Jidda tana musu bidiyo da wayarta. Jidda dai ta ƙi buɗe idonta, gaba ɗaya kunya ya rufe ta. Ta yi ƙoƙarin zame jikinta daga na Abu Turab amma ya ƙi sakinta. Duk kunyan ƙawayen Maimun da ke tsaye ya cika ta. Anisa ta ɗauke idonta ta juya ma windo ɗin baya, ƙirjinta na wani bugawa kamar zai fito. Mota, tambayar da ta kanta kenan a fili. Da hannu biyu ta dafa ƙirjinta ta ji wani abin da bata taɓa ji ba. Da gudu ta nufi kicin kamar wata taɓaɓɓiya. Shigowar mai gadi compound ɗin ya sa Abu Turab ya saki Jidda ta juya masa baya da sauri. Maimun ta tafi ta rungume ta cike da farin ciki take cewa, "Na taya ki murna Jidda, na taya ki murna, Allah ya sanya alkhairi." Jidda ta yi ta kasa cewa komai suna rungume da juna. Mai gadi ya nufa Abu Turab da sauri duk da bala'in da ya sha a bakin gate, da ladabi ya ce, "Ranka shi daɗe, an yi baƙi ne, za a shigo da mota. Na ce bari in fara sanar da kai." Abu Turab ya ce, "Okay, buɗe gate ɗin." Komawa ya da sauri zai buɗe sai ga Hajja ta shigo compound ɗin rataye da ƙatuwar jakarta wanda babu komai a ciki sai ciki. Cike da fitina tana kallon mai gadin ta ce, "Wallahi Allah ya isa ban yafe maka ba." Abu Turab ya nufe ta ya ce, "Me ya faru Hajja?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi su a Masar in za su ɗau mai gadi sai an fara kai shi asibitin ƙwaƙwalwa an binciki ƙwaƙwalwarsa ciki da bai. Ba sa ɗaukar masu gadi kansu tsaye. Banda haka har wannan takurarren mutumin zai ce bai taɓa ganina a gidan nan ba. Idan ma bai taɓa ganina ba, ba zai ce ya ga kamanni ba. To ni dai Allah ya isa wallahi. Ya yi min azababban wulaƙanci a bakin gate ɗin nan wanda da a Masar ne titi za a miƙa ma yara shi su yi ta jifan ɗan banza. Ai ba a ma tsofaffi haka a Masar. Sun san mutuncin tsoho. To idan ma ni bai ga kamanni na da kai ba, zai ce bai ga kamannin Hauwa ba tare da kai ba. Tare da ita fa. Na ce wallahi yau ko ta ƙi ko ta so sai mun taho gidanka tare tunda ba ta taɓa zuwa ba. Amma mutumi kawai ya wulaƙanta mu a bakin gate ya ce mana daga ina. Allah ya saka mun wallahi. Ita kuma Hauwa ta wani jaɓe a mota ta yi shiru maimakon ta ce, kai dan uwarka gidan ɗana ne, ni na haife shi. Wannan tsohuwar kuma ta haifi uban shi. To wallahi ba ta yaka ba sai ta ja bakinta ta yi gum. Mata kawai matsoraciya. Daidai nan direba ya shigo compound ɗin da motar ya yi fakin. Ummi ta buɗe motar ta sauka. Rungume ta Maimun ta yi tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Ummi." Abu Turab kam sai kallon ummin nasa yake don ko hanyar gidansa kan bata taɓa zuwa ba sai yau. Yau kuma ya yi farin ciki har ransa da zuwan nata. Jidda ma ta nufi Ummi ta gaishe ta da ladabi. Ummi ta sakar mata murmushi ta ce, "Ya kuke Jidda, ya gida?" Jidda ta ce, "Lafiya lau Ummi." Sauran ƙawayen Maimun ma duk suka gaishe da Ummi. Hajja dai ta ƙi haƙura sai tsine ma mai gadi take. Tana nuna shi da ɗan yatsa wai shi ma sai an masa abin da ya mata a bakin gate. Abu Turab sai danne dariyarsa yake don kawai tsayawa mai gadin ya yana kallon ta kamar ya ga sabon kamu. Abu Turab ya ƙasa da murya ya ce, "Ya haƙuri ya ce za a canja shi insha Allah. Wanda kuma za a zo a duba ƙwaƙwalwarsa. Wanda za a canzo kuma za a duba ƙwaƙwalwarsa." Ya san hakan kaɗai ne zai sa ta haƙura. Hajja ta wani sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "To ko da na ji, amma wallahi ba a taɓa ci min mutunci irin na yau ba, har kuka sai da na a zuciyata.
To wannan fitina da azababban wulaƙanci har ina? Dariya Abu Turab ya nufi umminsa ya rungume ta a hankali ya ce, "Welcome, Ummi." Ta haɗe rai ta masa kallon gefen ido ta ce, "Me haka?" Dariya Maimun ta dinga yi. Jidda da yi ta nufa Hajja ta gaishe ta cikin sanyin muryarta. Maimun na washe haƙura ta ce, "Hajja, ga motar Jidda, yaya ya siya mata." Hajja ta juya da sauri ta kalli motar, ta kai minti ɗaya tana bin motar da kallo, sai kuma ta saki wani kabbara ta ce, "Shi Abu Turab ɗin ne ya siya ma Jidda wannan zuƙeƙiyar motar?" Cike da farin ciki Maimun ta ce, "Wallahi kuwa Hajja, yanzu nan aka kawo motar." Ummi dai sai kallon Abu Turab take da mamaki, amma kuma cikin zuciyarta farin ciki take. Hajja ta riƙe kanta ta kuma sakin wata kabbarar ta ce, "Wayyo, wayyo, to ko dai na kyautar budurci ne wannan zuƙeƙiyar mota ba mu sani ba. Banda haka me yasa bai siya ma na nisa ƙazama ba duk zamansu da suke tare, to ko a bazawara ya aure ta ba mu da labari." Ummi dai ta hanyar shiga gidan bakinta alaikum. Maimun ta bi bayanta da sauri tana ƙunshe dariyarta. Hajja na kallon Jidda ta kasa ɗago kanta ta ce, "To wallahi ki kama mijinki ki riƙe gam, yana son ki so ba na wasa ba. Da ƙyar ake samun miji irin Aliyu a wannan zamanin. Wannan zamani ne fa na 'yan banza da 'yan iska. Ki riƙe shi ya zama uwarki da ubanki, shi ne gatanki a wannan duniyar. Kishiyarki kuma." Shigo Hajja ta yi jin tarwatsewa abu a cikin gidan. Duk suka kalli ƙofar shiga gidan. Hajja na gwala ido ta ce, "Ruwa za a yi ne da hadari na ji kamar tsawa?" Wani tsawon gilas ɗin suka kuma ji. Abu Turab ya nufi gidan da sauri. Daga upstairs Abu Turab ya dinga jin tarwatsewar gilasai. Ummi da Maimun dai na tsaye a falon suna kallon sama suma. Haurawa ya Maimun ta bi shi da sauri, Hajja na zara ido ta laɓe daga balkoni tana leƙo falon. Jidda ma dai yana tsaye a gefen Hajja, gabanta sai faɗuwa yake. Ƙawayen Maimun dama gate suka nufa gaba ɗaya, still Abu Turabi bakin ɗakin Jidda. Da baki a gafe yana kallon Anisa da ta yi kwasa-kwasa da mirror, ta tarwatse duk kwalaban gaban mirror ɗin a ƙasan tiles, sannan firij ɗin ɗakin ma ta yi kaca-kaca da madubi a jiki. Ko'ina a ƙasan tiles ɗakin ɗin gilas ne kwance da jini. Furnitures ɗin gado ma duk ta mummuƙa musu ƙaton taɓarya a hannunta. Daga hannun nata har ƙafarta jini ne ke ɗaga ƙasa, gashi kanta duk a baje kamar sabuwar kamu, sai wani wuci take. Da gudu Maimun ta sauka ƙasa tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ummi da hankalinta ya mugun tashi ta ce, "Me ke faruwa haka?" Maimun ba ta tsaya ba Ummi amsa ba, ta nufi kicin da gudu ta dubo wata taɓaryar. Ko ta kan Ummi ba ta bi ba ta balle Hajja ta haura sama ta hanyar ɗakin Anisa, sai dai kash ta ji ɗakin a kulle, an samu kulli. Abu Turab ya ma Anisa tsawa na sakan kamar zaki ya ce, "Na ce me kika aikata haka? Ba ki da hankali?" Ta juya tana kallonsa da idanuwanta da suka koma kamar garwashi tana wuce, sai kuma ta fashe da wani dariya ta ce, "Ɗakin amaryarka na tarwatsa, ka gani ma sai ka tarwatsa ni. Babu fetur ne da wallahi wuta ne niyyar cinna ma ɗakin ba tare da na damu ko tana ciki ko ba ta ciki ba. Aliyu, shigo ka kashe ni shine hukunci mafi ma'ana da ya kamata ka yi mini ka wuce. Na yi hakan ne don ka kashe ni kawai. Ba dai ɗakin Jiddar ka na yi mayar haka ba, to kawai ka zo ka ɗaukar mata fansa ka kashe ni." Tana faɗin haka ta nufe shi a guje, jini na zuba a jikinta, ta cakumo shi ta yi wani ihu kamar za ta tsaga gidan ta ce, "Ka ɗau fansa na ce Ali, ɗakin matarka na mayar haka. Wai ma uban wa ya haife ka da za ka ke wulaƙanta ni don ka auri wacce aka yi maka liƙe-liƙe aka kawo maka? Har ni zan zama abar wulaƙancinka? Me matsiyaciyar tafi ni da shi banda rashin asali da kuma ƙauyanci?"
Bata gama rufe baki ba ya ɗauke ta da wani wawan mari ya shaƙe ta, sannan ya buga ta da bango ya kuma kai mata wani marin. Ta yi taka-taka za ta faɗa har sannan jini na zuba sosai daga jikinta. Jijirin da take gani haka ta dinga ƙunduma masa zagi. Shi da Jidda tana ci gaba da fashe-fashe a ɗakin. Juyawa ya nufi ɓangaren sa direct kamar zai tashi sama. Maimun ta hauro sama tare da Hajja da jikinta ke ɓari. Hajja na leƙa ɗakin Jidda suka yi ido huɗu da Anisa da ke wuce. Ta fasa wani ihu a gigice ta sauka ƙasa ta nufi ƙofar fita falon tana cewa, "Hu hu hu, idan na yi magana sai a dinga mun kallon 'yar ta'adda, idan na yi magana sai a mai da ni saluɓaɓɓiya, hoti ho, wayyo Allah." Wato tun daga ranar da na yi arba da Anisa a gidan Usman tana amarya na san ba lafiyayya ba ce a ƙwaƙwalwa, ni na san sabuwar kamu ce. Wallahi tun daga ranar nan na san taɓaɓɓiya Aliyu ya auro, na dai ja bakina na yi shiru ne, to duk da duk ba wannan ba don bai dame ni ba. Amma me kai kana ganin ƙazantarta ka san da taɓin hankali a tare da ita. Don mai lafiya ba zai yi wannan ƙazantar da take yi ba. To yau da ya hauka muraran ya tabbata a gidan Aliyu. Wayyo jama'a, babu Dawanau ne a Kaduna? Duk girman Kaduna a ce babu Dawanau ne? Fita ta yi falon tana kwala ihu tana ce masa, masu gadi ku ka ɗauki, jama'ar anguwa ku ka ɗauki, masu gidaje a anguwan nan ku taimake mu ku ka ɗauki. Jika na ya auri mahaukaciya, ba mu sani ba. Mai gadi kam ya ja gefe da sauri yana kallon Hajja baki buɗe. Wata mota ce ke tahowa ta sa hannu bibbiyu tana tsayar da motar cikin ɗaga murya tana cewa, wayyo ku kawo mana ɗauki, ni daga Masar nake, ban san wani gidan mahaukata a Kaduna ba wallahi. Motar ta tsaya aka sauke gilas ɗin baya da gaba. Wata mata da ba za ta wuce shekaru 55 ba ta buɗe motar ta sako da sauri ta ce, lafiya kaka, me ke faruwa? Tana magana ne tana kallon gidan don a zatanta gobara ne. Hajja ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, wallahi matar jika na ce ta haukace, mu kuma ba mu san Dawanan Kaduna ba. Matar ta zaro ido ta ce, subhanallah, a nan gidan take? Hajja na kuka ta ce, wallahi kuwa daga Masar nake, ban san Dawanan garin nan ba. Wanda yake direbin ɗin motar ya sauko shi ma jin abin da ke cewa yana kallonta da mamaki. Dattijuwar matar ta ce, to mai gidan fa? Hajja ta ce, wane mai gida? Ai yana ciki ya rasa yadda zai yi da ita. Duk ta rotsa kaf kayan gidan ta yi kwasa-kwasa da shi har kayan kallo. Gadin da ya sauka daga motar ya shiga cikin gidan. Hajja ta bi bayansa da gudu tana cewa, ku taimake mu, mu ɗaure ta kafin a miƙa ta gidan mahaukatan. Matar ma ta bi bayansu zuwa cikin gidan. Ba su tadda kowa a falon ba. Hajja ta nuna masa hanyar stairs ɗin ta ce suna can sama. Ka lallaɓa ka haura. Mahaifiyarsa dai na tsaye ya juya ya kalle ta ya ce, ta juya ta kalle shi ta ce, ka ba hankali Aliyu. Hajja ta ce, eh wallahi gidan Aliyu ne, ashe kun san shi, ai jikana ne, ni na haifi ubansa, ko ba wani matuƙin jirgin sama ba. Wanda aka kira da Aliyu dai ya haura sama bai tsaya ba Hajja amsa ba. Hajja ta bi shi da sauri jikinta na rawa. Ummi ce tsaya a korido ta amshi takarda da biron hannun Abu Turab cikin fushi take cewa, ba ka da hankali ne ina magana kana magana Aliyu, ban isa da kai ba ne kake son ka nuna min? Abu Turab ya juya kawai ya nufi ɓangarensa zuciyarsa na ta farfasa. Hajja na kallon Ummi kamar yadda Ali da mahaifiyarsa suka hauro sama suka tsaya suna kallonta. A hankali Hajja ta ce, ya ɗaure ta ne? Bata jira me Ummi za ta ce ba ta leƙa ɗakin ta ga Anisa tsaye sai huci take har sannan tana riƙe da taɓarya. Jidda da Maimun suna can ƙarshen korido ɗin sai kallon Ali da ke tsaye da mom ɗinsa Jidda take, sai dai shi bai ganta ba. Hakan yana nufin ita kuma mahaifiyar Alin sai kallon Jidda take. Ummi ta tsaya ƙofar ɗakin tana kallon Anisa ta ce, ajiye abin nan na hannunki ki fito.
Jefar da taɓarya Anisa ta yi ta fito ɗakin, ba ta kalli kowa a cikinsu ba, ta nufi ɗakinta kamar za ta tashi sama. Cikin ɗaga murya Hajja ta dinga cewa, "Allah ya tsine miki albarka shegiya. Insha Allahu ƙarshen ki ya zo a gidan nan tunda kika taɓa kayan Jidda. Biliyoyi aka kashe kafin a yi mata wannan kayan. Don haka kowaye ubanki a Abuja yau sai an kai ni wajensa, idan ma bara zai fara ya fara, don kaf dukiyarsa ba su kai su siyi kayan ɗakin Jidda ba." Ko kallon ta Anisa ba ta yi ba, ta ciro makullin ɗakinta ta cusa a ƙirjinta ta buɗe ƙofar ta shiga, sannan ta kulle ɗakin da makulli. Mahaifiyar Ali da mamaki ya cika ta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, menene amfanin haka? Me mata suke son mayar da rayuwarsu a wannan zamanin?" Hajja da ke ta zufa ta ce, "'Yan iska mana. To wallahi ƙarshen ta ya zo a gidan nan. In har za ta iya ma kayan ɗakin da ba su ji ba ba su gani ba wannan tijarar, to wallahi tsaf za ta kashe mutum da taɓaryar hannunta. Ga fa 'yar mitsitsiyar kishiyar tata can wacce ko a haihuwar kaji ma ta yi jika da ita, ita kai har ta taɓa kunne ma, da 'yar cikinta ce fa take kishi, to dan bala'i da ta lalata mana ɗaki haka, to Allah ya tsine miki na nisa." Ali ya kalli Jidda da ja ta nuna. Kallonta ya dinga yi da mamaki ko kifta babu. Mom ɗinsa ma kallon Jidda take har sannan Jidda ta sunkuyar da kanta. Hajja ta kalli Ummi ta ce, "Hu hu hu, da na san abin da zai faru a gidan nan kenan yau. Wallahi da da Ramla zan taho asiri na a rufe baki ba. A kira min ita yanzu ma ta zo ta ga abin da aka yi ma 'yar tata. Maza kira min ita Maimun, ba mu ga ta shiru ba ai." A hankali mahaifiyar Ali ta ce, "To Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta, amma wannan abu bai kyau ba, wannan wani irin baƙin kishi ne haka ni Amina?" Hajja ta karɓi wayar da Maimun ke miƙa mata bayan ta kira Umma. Umma na ɗaga kiran Hajja ta fashe da kuka ta ce, "Ramla, ki taho gidan Ali yanzun nan, ba lafiya babu dalilinta. Ki saka hijabinki ko ba kaya ki taho." Tana gama faɗin haka ta miƙa ma Maimun wayarta. Hajja ta kalli su Ali ta ce, "Ko kuma da kuka saurare ni har kuka shigo ku gane ma idon ku wannan abin al'ajabin, Allah ya muku albarka. Kun dai ga me rayuwa ke ciki yanzu. Kishi ne ake yi irin na tsinannun bayi, gashi nan dai saboda kishi ta hallaka kayan ɗakin kishiyarta har lahira. To ƙarshen aurenta ne kawai ya zo ba mu sani ba." Ummi ta sauka downstairs ta zauna tana al'ajabin wannan abin da ya faru. Tare Hajja ta sauko da Ali da mom ɗinsa, sai a sannan suka gaisa da Ummi. Hajja na nuna Ummi ta ce, "Ita ce uwar mai gidan fa, amma kun ga babu wani hukunci da ta ɗauka, ga ta dai da takarda a hannu kamar malaman makaranta, ba ta taɓuka komai ba. Ai samun uwa tsayayya mai wani abu samun uwa tsayayya ma wani abu ne a rayuwar nan, wallahi tir." Hajiya Amina na kallon Ummi ta ce, "Za mu iya magana a waje?" Miƙewa Ummi ta yi ta bi bayan ta suka fita compound. Ali na kallon Hajja ya ce, "Duk matansa ne kenan kaka?" Hajja ta ce, "Eh wallahi, ita waccan 'yar farar yarinyar da ka gani a rakuɓe kamar mage, sai gwale ido take yi, to kayan ɗakinta ne aka yi ma wannan cin mutuncin da tijara. Kuma gobe satinta ke cika ɗaya da tarewa a gidan. Ita kuma mai ƙirar 'yan daba wacce ta yi aika-aikan ta kai wata 6 ko shekara ɗaya ina ga a gidan yanzu. To kai in kai ne Aliyu, don Allah wani hukunci za ka ɗauka bawan Allah?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sai kawai in sallami ita wannan mai ɓarnar, don da alama ba za ta bari a zauna lafiya ba." Hajja ta ce, "Allah ya maka albarka, don kuwa wata ran kashe Jidda za ta yi har lahira ko?" Ali da ya shiru. Hajja ta ce, Za ma ka san mai gidan idan kana shige-shigen jirgi, saboda matuƙin jirgin Najeriya ne, kuma an ce shi kaɗai ne baƙin fata." Murmushi yana shafa kansa ya ce, "Allah sarki." Bayan wani lokaci Ummi ta shigo falon ta kalli Maimun da ke sakkowa ta ce, "Kira min Aliyu."
Miƙewa Hajja ta yi ta ce, "A kira miki shi ki masa me? Idan kina da wani amfani wallahi shegiya nake Hauwa. Ke da zaki sa sai ya rabu da matsiyaciyar yarinyar yau, amma kin yi shiru kin ja gefe kamar dai kin samu fim ɗin Hausa kina kallo." Ummi bata ko kalla Hajja ba ta ce, "Maimun, daga nan ku sako har da Jidda, direba ya kai ku can gida yanzu." Ali ya sauke ajiyar zuciya don fa gaba ɗaya kes ɗin na ya ɗaure masa kai, ya ce, "Allah ya rufe asiri, Allah ya tsara gaba kaka." Hajja ta ce, "Wallahi sai Ali ya sake ta, ba zai zauna da 'yar daba ba gaskiya da raina. Dan daga wannan abin da ta aikata za ka san tana hulɗa da ruƙaƙƙun 'yan daba." Ba a ɗau lokaci ba Abu Turab ya sauko downstairs, har sannan fuskarsa a ɗaure yake, zuciyarsa na ta farfasa. Hajja ta ce, "Ba ɗaura fuska za ka yi ba kamar wawa, mataki za ka ɗauka yanzun nan. Ni abin da ya tsai da ni kenan, dan da na tafi tuntuni, da fa a Masar ne har ni za a kwashe idan 'yan sanda suka zo gidan nan, saboda kamata ya yi tun farkon lamarin a kai musu rahoto. To wannan sai Ramla kuma ta ce tana hanya." Abu Turab ya nufi Ali yana kallon sa ya miƙa masa hannu. Ali ya ce, "Ya kamata dai ka kwantar da hankalinka, ka ɗauka bi komai a hankali. Kada ka yanke hukunci cikin fushi." A hankali Abu Turab ya ce, "Insha Allah." Ali ya miƙe ya ce, "To haka Allah, to haka ne, to kakanni ma Allah ya tsare gaba." Hajja ta ce, "To ina za ka kuma? Uban wa za mu nuna a matsayin shaidu idan ka tafi?" Ya murmushi ya ce, "Ai gidanmu na kusa da wannan kaka." Hajja ta ce, "A to shi kenan. Duk kai da mahaifiyarku za ku yi shaida ko gidan uban wa aka je da kes ɗin nan." Ali ya yi ma Ummi sallama ya fita falon. Miƙewa Ummi ta yi ta haɗe kansu Maimun suka bar gidan tare da direba. Bayan tafiyar su da mintuna kaɗan sai ga Umma ta shigo. Babu ko sallama, fuskar nan babu yabo babu fallasa, ta jefar da jakarta saman kujera ta ce, "Me ke faruwa Hajja?" Hajja ta miƙe ta rushe da wani kuka ta ce, "Hau sama ki gane ma idon ki Ramla, je ki sama." Umma ta haura sama da sauri tana arba da ɗakin Jidda, ta sauko ta yi wani irin dariya ta ce, "Wallahi ban ga shegen da zai hana ni ɗaukan fansar abin nan ba, ban ga wanda ya isa ya hana ni ɗaukan matakin da ya kamata ba. Kuturun uba." Tana kaiwa nan ta figi.